إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله.
Yau 12 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 hijiriya, shi daidai da kuma 3 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiya. Za mu tashi akan tafsirin mu na sura Ali Imran a wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal akan aya ta 140 da nawa ne? Da 49 za mu tashi ko? Bismillah wal amin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين. بل الله مولاكم وهو خير الناصرين. سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Ubangiji subhanahu wataala ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru yaruddukum ala a'qabikum fatanqalibu khasirin bal illahu maulakum wa huwa khairun nasirin. A baya Allah subhanahu wataala ci gaba da ba mu labarin kissar mutanen Uhudu da yadda suka haɗa kafirai, inda aka sha wahala a hannun kafiran ba dan komai ba saboda cika baki da wasu daga cikin musulmai suka yi, haka da wata niyya da wasu wanda suka zo da ita ta neman duniyar sama da abin da yake shine a manufa, wanda neman lahira a wajen jihadi shine asali. Amma wasu sun fito ne da wata niyya ta duniya, sai Allah subhanahu wataala ya hada waɗannan laifuka nasu ya jarabce su da ƙarin laifin da kuma suka yi na saba umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam da suka yi akan dutse da yake zauna. To sai Allah yake gaya mu musulmai, duk da cewa akwai munafukai a tare da su waɗanda suke ta ƙoƙarin ziga su, sai Allah subhanahu wataala ya dawo da lamarin zuwa gare su ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku ne suka sace masu imani, in tuti'u allazina kafaru, in dai za ku dinga yi makafirai da'a waɗanda suka kafirce mu Allah subhanahu wataala, za ku dinga yi musu da'a akan abin da suke gaya muku na tsoratarwa da suke muku, ko kuma abubuwan da suke gaya muku na barin taimakon addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuna yi musu da'a yau da kullum, su ce ku yi kaza kuma ku yi, ku bar kaza kuma ku bari, yardukum ala qabikum, za su mai da ku bayan diganjin da kuke da shi na musulunci, tabbas inda kuke da shi za su mai da ku zuwa ga shakka, gaske da kuke kai za su kai ku zuwa ga ƙarya, shirye da kuke kan za su kai ku zuwa ga bata. Sai Allah yake nuna musulmai muminai haɗarin yin da'a ga kafirai da koyi da su da yadda da ababen da suke kira zuwa gare su. Allah ta'ala ya hana musulmai bin wannan abu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya kun da suka kasance masu imani, in tuti'u alladhina kafaru, in dai za ku yi makafirai da'a, to yardukum ala aqab, Wallahi za su raba ku da addini. Fatanqalibu khasirin, za kuma waye gari kuna hasararu, ba ku da duniyar, ba ku da kuma lahira. Saboda me? Saboda kun yi da'a ga kafirai. Shi kafiri a kullum kiyayya yake da ita tsakaninka da kai da shi, saboda kai musulmi ne, shi ba musulmi ba ne. Ka miƙa wuya, shi bai miƙa wuya. To yana hasadar kai akan gaskiya kake, shi kuma an ce biya ke, ya kuma san da sanin cewa akwai annabin da zai zo a ƙarshen zamani, wanda yana ci a labarinsa a cikin Attaura, yana labarinsa a cikin Injila, amma ya ƙi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam saboda ƙiyayya da hasada. Wannan abubuwan da suka taru a cikin zuciyarsa ya sa ya ƙi bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kai da ka bi annabin yana maka hasadar bin annabi, da ka burinsa ka kafirce kamar yadda ya kafirce. Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a. Allah ta'ala ce kafirai suna burin ku kafirce kamar yadda su ma suka kafirce, zai ku zama ɗaya. Kun fahimta? Da ka in za ka yi makafiri da'a, zai raba ka da addini, zai raba ka da addini kwata-kwata, ya sa ka koma kana lalabe kamar yadda shi ma ya san lalabe yake, dan ya san ba kan tabbas yake. To duk sanda musulmi Allah ya shirye da shi zuwa ga hanya madaidaiciya, kada aikin wani kafiri ya burge ka, kar barna mai barna ta burge ka. Domin duk mutumin da yake kan bata a kullum burin sai ga kowa yana kan bata, kamar da duk mutumin da yake kan shari'a a kullum faɗi tashin shi ba fitikarsa shine ga kowa ya zama shirye. Ba haka ba ne? To haka bata ce kullum so yake ga ana bata. Idan mutum ɗan iska ne shi yanzu yana waƙa yana rawa, so yake ga yanzu wa zai zo kiyashi. In ba wanda zai ga ya za a iya samu MP3 ya kunna, in ya kunna shi kenan sai kowa shi ma ya zo ya shiga a lalace gaba ɗaya, ya samu abokan halaka, ya samu abokan tafiya wuta. Wannan burin ɓatacce ne. Duk wanda ya ɓata baya so ya tafi shi kaɗai. Shi yasa shugaban ɓatattu gaba ɗaya shedan, wanda Allah ya tsine mu albarka kuma ya nesanta shi da rahamarsa, ƙoƙari yake kullum yana ƙawata muku laifi. Fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, zai dinga ƙawata musu ayyukansu na barna, yana gwada musu ayyukan daidai kuke, yana gwada muku cewa to ai dai barna ce, ai ba za a raba kai barna ba, dole ka dan saba ma Allah yau, gobe ka tuba, jibi ka saba, gata ka tuba. Haka nan shi zai dinga gwada maka laifi tsakaninka da Allah subhanahu wataala, na gwada ba ai inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jika. Sannan ya dinga karanta maka laifi, yana gwada ma to kai dan ka zo yanzu ka dan saci akuya, me laifin naka? Ga wanda ya saci biliyan a gwamnati, ga wanda ya kashe mutane an yi sulhu da shi, ga wanda ya to dan kai ka dan yi wannan abu menene? In aka je lahira ai kai kamar obasi ɗin kama kawai za a ma wuce ka ne, ba za a ma tsaya damuwa da naka laifin ba. Sai dinga karanta maka zunubin, ya dinga karanta maka laifin, yana na maka ai baka aikata komai ba, laifin ka ba bakin komai yake ba, har ka ji ka gamsu cewa akwai manyan ogogi a gabana, akwai su Hamana, akwai su Ƙaruna, akwai su Fir'auna, akwai waye, akwai waye, ai duk laifukan ka ba su kai nasu ba. To a haka shedan zai dinga cin galaba a kanka har ya raba ka da addininka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ce kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Shi makaruhi, in kai makaruhi yanzu, to zuciyar ko na adam fara ce tas, duk zuciyar kowa fara ce. Idan kai makaruhi sai baki ya je dan diga jikin zuciyarka, kana ƙara makaruhi sai baki ya ƙara diga, kana ƙarawa sai diga, har ya zo ya zama za ka yi haramun ya je tarar da inda farin yake ya yi ɗigon haramun ɗin, amma ga ɗigon makaruhi duk sun fi shi yawa. Haka za ka zo kana yin haramun ɗin, in ka ga wannan ƙaramin haramun ne, gobe ka ɗan tsallaka wani babban haramun ɗin, jibi ka ɗan je wajen ɗan matashin haramun, gata ka je wajen balagaggen haramun. Haka dai za ka ga zuciyarka yanzu ba ta ƙyamar saba ma Allah.
Har a waye gari zuciyar ta kawo farin gaba ɗaya, yanzu ta lulluɓe da baki gaba ɗayanta. Shine kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksubun. Sai a zo a kalli zuciyarka babu wani nuri na imani a tare da ita. Idan mutum ya taɓa sai a ce ka duba wannan aikin kamar mara imani, wanda wannan abun an yi kuwa da imani. Na'am, sanda ya babu imani, babu imani, saboda zuciyar gaba ɗaya ta bakance da saba ma Allah subhanahu wataala. Shedan yana ta galaba a kansa, ya ta galaba a kansa, yau ya jawo shi waje kaza, jibi ya sawari. Yanzu ka duba abin da kana ganin shi ba bakin komai ba. Muna sauraron rediyo, kana jin labaru, sai a tafi kiɗa. Ba wanda ke gani wani abu kuma wani sabo ne. Ana kallonsa nishaɗantarwa, ilmantarwa, da menene balma da menene faɗakarwa, wace faɗakarwa, wani nishaɗantarwa. Balma doka ce a NBC, dole in zaka buɗe gidan rediyo sai ka sa lokacin da zaka ware na wannan nishaɗantarwar, a sa wata waƙa ta minti 15, ko da Hausa ko da Inyamuranci ko da Turanci, ai ta ji, ai ta ji. Can kuma sai a dace to masu sauraron mu kar ku gaji da mu, barkamu da dawowa nishaɗantarwa. Wani misali ka sa mutane sun halaka, ka kawo musu haramun suna ji dan suna so su saurari labarai, sai ka je bari mu je hutun rabin lokaci, ku kasance da akwatin menene rediyon ku, kar ku je da nisa, bari mu dan shakata da wannan. Me shaƙatawa ana diddani la yajtami'ani, kishiyoyi biyu ba sa haɗuwa, sautullahi wa sautu shaitan. Sautin Allah alqur'ani baya haɗuwa da waƙa a cikin zuciya. To kana nan zaka dinga ɗauka wannan ba bakin komai ba ne. Musulunci ya hana tabarruji, musulunci ya hana kallon mace wadda ba matarka ba. Allah ta'ala ce wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Amma sai Allah ya ce maka ma zalika azka lakum, wannan shine tsarki gare ki, in baka wannan to kai ba tsarkakakke ba ne. Amma haka zaka zo ka dinga da'a ga shedan, kana da'a ga kafirai, sai a ji a ɗauko mace ita ce mai labaru, ta yi ta zauna ta yi kwalliya, ta jawo gashin nan ya koma ɓangaren nan, tana mu ƙiƙƙamta idanu kamar tsohuwar munafuka, tana labarai, tana yi tana muku wani iskanci da karuwanci. Duk wannan wai wayewa ce, sai kuma ka tsaya ta kallon ta awa ɗaya. Ina magana ya huɗu min abu sari mu ya fazo furjahum. In ta zo yi sai ta ji a mutum ɗinki, tana bayyana jikinta, tana wane ne, tana iskanci iri daban-daban. Can ta yi labaru a zaune, in an jima ce an tafi talla a nuna ta kuma ta dawo ta tsaya, ta matsa Kwankwaso, ta ɗaga takalmi hai ne sunansu hai, duk tana yi tana jawa tana dawowa. Duk wannan labarin ake so gani ko iska ake so kalla tukuna, matar ake so ka sani ko labarin ake so ka sani? In labarin ne dole sai ka ganta, a nemo kato mu ne baka labarin.
Sabon
Menene labari ne, ba wani iskanci ba ne samu ba.
Sabon.
Amma duk wannan abun yanzu ya zama ruwan dare, wani baya ma kallon sa a matsayin harama. Yau da zaka fito da matarka kuna tafiya, ta ga kana dan ƙyar idanu kana kallon wata yarinya ta ji gishiri, kana kallon ta jikin ta menene haba, kana ta kallon mutane. To amma da kai da kuma ku zo ku zauna kuna kallon labarai ba komai, wani ayi labari ne ake kallo. Da kai da kai za ku zo kuna kallon fim, ba fa hijabi ake sa fim din ba, tsiraici ne ba ake yi. In mai kiba ce ka sani, in siririya ce ka sani, in mai wace iri ce ka sani, duk da kai ne da kuke kallo. Kuma ba ta jin cewa wannan fa mijinta saba ma Allah yake, a ai kallo muke yi din shi. Kuna ta makafirai da'a, sun cire ruhin imani a cikin zuciyarku, sun cire addini a tare da ku, sun raba ku da al'adar ku ta gaskiya, kun yi musu da'a. To ta ba za su raba ku da addinin ku ba? Ta za ku zan kuna da kwarjini na addini? Ba ku da. In an zo magana kuɗi da kuɗi, wahala da wahala ake magana, amma sai ka gama shan uwar rana, ka taro kuɗinka, kana shigowa banki sai ka zo ga wata ɗan iskar inyamura farasal an aje ta, wai ita ce account officer ɗinka, ita ce kashiya, ta yi wani eyelashes, ta yi wani menene sunan shi, Wannan abin wannan iska suke sa a bakin nan haka. Na me suna shi? Jambaki? Lipstick me suna? Kana shigowa ta maka dan murmushi sai ka je ga layi, ka je ka gani banki. Layin inda mace take zama shi yafi cika wajen mutane. Kowane munafikin Allah can yake zama dan ta gina da kuɗi a account ɗinsa. Ya dinga buga waya, blessing a duba mun kuɗin nan sun shigo. Ba Jacob a ciki ne, ba ima a ciki ne, dole ka bukatun mace. Duk wannan makirci ne na Yahudawa jama'a. Iskanci ne ta kwararsa. Wanda dole sai mun yaki wannan ababen. In za ka yi ɗanka makaranta ta boko, ka tsaya ka kalli makaranta mai tarbiyya, ba wani makarantar za a ɗauko ɗin iskan arna su zo da tabarruji, ka kai ɗanka suna koya mai wannan abu yana kallon sa ba bakin komai ba. Sadda zai je jami'a shi ma zai iya zuwa ya zauna da mace, sadda za a tura shi sabis zai iya yin ɗaki ɗaya ma da mace, saboda kai ka koya mai cewa yin wannan zama da wannan macen ba laifi ba ne. An je an kawo inyamara tana koya ma ɗan karatu. Ka cire mai ruhin musulunci, ka bar shi da shi ga takar duniya. Jama'a muna cikin matsala. Allah, duk wannan abin da muke da'a ce ga kafirai, da'a ce ga kafirai. Mutum ya dage dole sai ɗansa ya je Turai, ka kashi ƙasashen Laraba mana, ai ana boko ma ce, ai ana yi. Shi yasa daga cikin abin da ne ba mu Kwankwaso lokacin da ɗibi yara don su karanto pilot, Jordan ya kai su. A cikin akwai almajirai na mutum huɗu, duka sun zama sun zo sun samu aiki. Alhamdulillah, suna tarbiyyar ta musulunci kuma har yanzu pilot ne dukansu. Ai ana yi a Turai ne, amma aka kai su ƙasar musulmai, ba wanda ya dawo zama ɗan iska cikinsu. Su 100 ba mu ga wanda ya zama ɗan iska ba. Wasu duk classmate ɗinmu ne da muka gama university suka samu 2-1, wasu first class, sun zaɓi su je su ci gaba da yin wancan abin suka je suka yi. To ba dole ba ne fa sai ka zama ɗan iska shi ne za ce kai ɗan boko ba ne. Dukkan mu ɗan boko ne, mun yi digiri a boko, mun yi masters a boko, muna PhD a boko, duka ba mu zama yin iska ba. Karatun daban, iskancin daban. Kamar yadda ko baka yi boko ban ka da kuɗin kana so ka zama ɗan iska za ka iya zama. Ba wani bambanci tsakanin wai ɗan iska ɗan boko, ɗan iska wanda ba ɗan boko ba. In iskanci kake kan iskanci kake, amma in mutumin kirki za ka zama, za ka je kai karatun ka baka zama mutumin banza. Ba dalili a cikin kai boko ko kai zama mai neman mata ko ka zama mai shaye-shaye ko ka zama wani ɗan iska da ya can mai wancan, duk wannan ba dole ba ne. Ba dole ba ne. Karatu daban, shekartakar daban. To kar kai makafiri da'a ta kowace fuska. Kar ka mai da'a, in ba ka zai raba ka da addinin ka. To zaka zo ga yanzu ana magana addini, wani ya ce wannan malaman sun takura, ƙauyawa ne. To ai mu ba ƙauyawa ba ne, tunda baka fi mu boko ba. Iya dai boko a cika da PhD ba shine ba. Professor ba kowa ke zama professor. Sai ka da kana karantarwa jami'a zaka zama professor. Amma ko baka je karantar ba jami'a zaka zama Dakta. To duk mun yi, to me kuma boko mai kaji? Na taɓa ganin sakare wallahi ashe wai ko boko arziki ba bai ba, ya ce mana wai ƙauyawa. In yayi magana biyu sai turanci, in yayi magana biyu sai turanci. Shi wanda muke tare da shi ya ce malam shi wannan fa bai san muna jin turanci ba, ce to kakka masa. Ka bar shi ci gaba da kallon yana zage mu a ƙauyawa ustazai, kar ka mai turanci. Malam ya kamata ya gane mun iya, nace kakka mashi, kakka ne shi. Ai mu je a banzayi ne ba. A yayin da mu muke mai kallon kuma sama da yake kallon mu, ai mu muka kware shi ba shi kware mu. Karka mai turanci, ka da shi. Menene wayan ga cikin boko da muke taimaka farar da'a? Duk makarantar da kaje yanzu turanci kawai ake saya, ba wani ilimi da suke sayarwa. Da wahala kaje ga makarantar da ake kashe kuɗi ga tana da laboratory. Da wahala kaje makarantar da zaka tana da library. Duk private school ɗin ba su da wannan abu, illa qalilan min. To me boko? In ka cire science a cikin boko ba duk surutu ba ne ya rage. To duk inda zaka je ga ana biyan kuɗi saboda yaro yi karatu, to inda ake kashe kuɗi ne saboda kawai ya iya turanci. An ja ɗauko ƙabilu suna koya mai magana. Burin mutanenmu in ka zo gidansu sai ga an ce wani daɗi, sai welcome, sai ce welcome, hi, shi kenan. Ya ce didn't greet your uncle. Sai the uncle, good afternoon, good evening. Wow, what is your name?
My name is Hannah, my name is wani iskancin larabci da zaga irin wannan abin ɗin boko. Wallahi abin da takaici mala. Kawai in suka yi turanci su, "Wow, which school are you?" "I'm school in so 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 school." "Why, wonderful. Which class are you?" "I'm KG3." A KG za ki kare. Wallahi tallahi. Shi kenan sai ce, "Ah, wonderful. Let me give you sweet." Oh, I don't have, but let me give you money." What about sweet? Ya ta wani wai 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 wannan kada ka ce biri. Duk wannan iyakar abin da muke kashewa kenan a makarantunmu. Shi zani da na gane tambada ce sai na cire yaran aboko. Kwata-kwata na cire yaran aboko. Ni dai ba mai kallo na ce ba san boko ba, dan PhD nake. Ƙarya kake ce ba san boko. Science nake. Amma na cire su saboda yaudara ce. Sai sun samu ilimin addini sai su koma su je su yi wancan. Saboda su ɗan boko abin da suke mana, in muka buɗe islamiyoyi sai yaro sai a zuwa kama na cikin ranar Asabar ladi a take Hafiz. Dan ɓata lokaci zai awa 2 a wajenmu ya gama. Sauran kuma yana ce ana koya mai turanci, yana da turanci. Ba shi ne abin da suke mana ba? To mu sai mu rama. Sai ni ma na cire musu awa 2 kan ku je ku koyi lesson na awa 2. Sauran kuma tun safe har dare na mai da su makaranta allo. Su je can su koyi Qur'ani. Saboda kunya ka zo ni ustazu ɗana ba zai kama Qur'ani da kama. Wannan shine abin kunya ni a wajena. Ba abin kunya ba ne dan yaro na bai iya turanci ba. In ka je Germany ba uban da ya iya turanci kuma sun iya boko. In ka je China, daga China ke kama duk abin da muke fafutuka a gidajenmu. Jiya aka nuna mota talabijin ta naira miliyan 53, kuma daga China aka yi ta. Wallahi tallahi naira miliyan 53. Talabijin ce a gaban ka zai ganta a tsaye, in an gara masu ya batar da ita sai ta koma cikin wani kundu, ta koma da remote za ta koma ciki. In an tashi kunna sai a sake danna remote sai ta fito shu. In an gama kallo ya ta koma ciki, shi ke mu daga China kuma ba sa jin turanci. Sai ne shi yasa duk inda ka je turanci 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 sai aka ɗauka shi ne ilimi. Shi yasa yaran mu sun iya shegen surutu amma babu ilimin. So in ka ba ma yaron ka Qur'ani ba wani boko da zai gagare shi. Duk wanda ya san mun yi jami'a da shi ku tambaye shi, ni wallahi ba na wannan halaka na karatun boko. Sai ga mutum ya zo za a yi jarabawa, in gobe za a yi jarabawa tun shekaran da mutum ya je gindin bishiya ce riga ya rataye yana ta karatu. Ni ko na shiga jami'a da aure na ma na shiga, da haka ban da lokacin wannan tambada. In za a yi jarabawa yau da yamma, to da safe za a bani handa sai in karanta. In na karanta sai in shiga jarabawa. Ina daga cikin wanda za su fara fitowa da wuri. Duk wanda muke jami'a da shi zai baka labari. In za a yi karatu gobe da safe, za a yi jarabawa, to zan ɗauki handa ɗin in duba. Ni dai zan je lecture, kuma ba zan yi note ba, amma duk abin da kake na kallon malami, kuma in ka gama zan tambayi abin da ban sani ba. In an ce a step ko assignment, wannan kam na shirya. Da duk abin da kake ni ba kuɗi na biya na je jami'a ne yi karatu, da haka dole sai na gane. In ban gane ba wallahi ba za ka fita ba. To na gane shi kenan tafi. Kuma ni da na je ba turanci da ba ta maka lokaci ba, noman na je koya saboda sana'a ce. Kuma ka san dai ba da larabci ake jarabawa, da turanci ake ko shi kenan. To in ka gama wannan sai me? Sai waɗanda suka je suka dinga zuwa makarantun kuɗi suka zo mana suna sa mana rabin wando, ana riƙe blackberry, ana ni haka wasu irin manyan yara. To mu ƙananan sai muka dinga bar wasu na ta spill over, spill over, spill over suna ta yi. Menene waya cikin boko? Ba dai ka ja ma karatu ka gane ba. Me alaka shi da sai ka riƙe ƴan mata, sai ka sa ni ƙwanƙwame mai gilashi irin na kallon rana? Duk wannan shine boko? Duk ba shi ba ne. Wannan yahudanci ne. Sai a raba ka da addini. Kuma lokacin da ake karatun ya biya sa earpiece a kunnensa, yana cin cingom, yana magana, yana nuna maka cewa look this, look this. Shi kenan. Shi yasa yaran mu sai faɗuwa suke a jarabawa. Idan ka je high level yanzu, financial institute ko CBN ko wani waje, mun je dependent project, wallahi tallahi yaran Hausa ba su iya.
Ba sa yi. Sai daga Inyamuri ya zo ya bitin project, an ba shi project ɗin biliyan 5, biliyan 3. Mu ko Hausa mu wallahi ba mu iya samu wannan. Sai in mun je mun buge-bugen mu tukuna, an zo an yi wani turancin, sannan za a ce okay, they have the idea, a saurare mu. Mu yi abin da za mu yi, mu samu mai za mu samu mu ƙara gaba. Shi yasa ina jan hankalin matasa da suka gama makaranta suna nan zaune a gidaje. Ku daina tunanin cewa wai gwamnati tana zuwa ta ɗauko mutane a ɗakin uwayensu ba su aikin gwamnati. Allah ba su muku wannan ba. Duk wanda zai je karatun boko ya je karatun abin da in ya fito ba sai ya nemi kowa aiki. Kar ka je ka nemi kowa ya baka aiki ne. Ka yi karatun da in ka fito kai za ka ba mutane aiki ne. Ni ina da kamfani na ƙyanƙyasar kifi, ina ƙyanƙyasar kifi, ina iya ƙyanƙyasar kifi 40,000, 50,000 a wata ɗaya. Dududu kuma jarin da za ka yi wannan abu wallahi bai wuce ka kashe ₦100,000 ba kai wannan harka. Ba wani abu. A awa ɗaya na gama wannan aiki. Ba da wani tashin hankali. Ina iya zuwa in je in maka abubuwa daban-daban, in yi consultancy daban-daban na dabbobi, in yi maka na awaki, in maka na tumaki, in maka na raguna, in maka na shanu, in ma na kaji. Ina zuwa kuma in je in duba maka ya za a yi ka samu iri mai kyau, kaza ya kai kaza a gonarka. Amma duk wani ba shine profession ɗina ba, ni soil scientist, likitan ƙasa ne. To dole sai ka ji ka iskanci zan za ka yi wannan ba su da alaƙa. Dan me za ku dinga biye makafirai suna ta ɓata muku lokaci? Ce in za ka yi boko sai ka sha giya, in za ka yi boko sai ka sha wiwi. Duk me zafi jama'a? Karatu daban, iskanci daban. Ina maimaita muku wannan. So ku dinga taimaka ma yaranmu da suke secondary school yanzu. A samu primary a unguwa, a dinga buɗe wajajen da yara za su dinga inganta karatunsu. Yaro bai iya cin jarabawa ba, ta ina zai je abin kirki a university? Wallahi ba zai. Amma ku yi motivating ɗin yaran da zaman banza da suke a gida, gwara su suna yin wani abubuwa da iya amfani da su. Wani yaro ya taɓa kamun takardunsa tun daga nan ya je India cikin scholarship ɗin Kwankwaso, ya je ya masa sai dawo, malam ku kuke tare da manyan mutane, na karanta information and technology. Ya ce kuma kai dan saboda kai da kiki ka je har India ka da kana neman aiki kuma karanta information and technology. Me ka koyo? Ya ce software. Ya ce to uban me kake jira ku? Ka da kwamfuta, ka da ilimi a ƙwaƙwalwarka, wa kake jira zai zo baka aiki? Kai ba za ka yi create software ba. In ni na je ne karatunka, da tun ina can ban fara gina gida ba kafin in dawo, da tun ina can ban so kayan arziki na dawo da su ba. Software za ka yi create. Akwai aboki na Adamu, tare muka yi digiri da shi, yana Oxford University yanzu. Abinda aka kashe masa idan yayi karatu PhD a can naira miliyan 290 scholarship ɗinsa. Tura ba sai da suka ɗauke shi daga nan Najeriya je wancan karatun ba, sai da ya tabbatar da kafin ya gama karatun ne ya biya wannan kuɗin. Mu in za mu yi soil survey sai mun je site, amma yanzu da wayar hannu, ya ce wayar hannu da ita yake so ya invent ɗin yadda za a yi analyzing ɗin fertility status nan take a cikin sakan ya baka report. Sai da ya tabbatar masa da zai wannan abin, ya yi presentation ɗaya biyu har guda tara, sannan suka yi ba shi dama zuwa Oxford University. Yana ce kira ne ce malam mu muke boko, ku turanci ko kuke a Najeriya. Ya ce abin da zan gani yanzu ni in na sace a cikin Oxford University, wanda yake wajen Ingila yake cikin Ingila wallahi ba zai gan shi. Dan cikin Ingila in yayi sacin abu, kai da kake Najeriya kai sace abinci ba abu ɗaya za ku gani ba. Yace nan ake boko. To mu sun wawuntar da mu suka bar mu da iskanci da sabula wando da cire botin na riga da tara su ma, su kuma suna ta suna sa ɗan gilashin na suna ta kalle kallon kwamfuta suna ta karatun su. Kai sun baka da iskanci, su kuma sun riƙe karatu. Shi sa na taɓa gaya muku university mu an taɓa ɗaukar yara wanda suke da first class a agri engineering, za a ɗauke su aiki. Ko da suka je kawai sai Indiya na suka jin kallon su, thank you first class, thank you, yes, sai su aji takardunka. Sai suka ajiye wani ƙarfi a gabansu, sai su tambaye ka, what is this, what is the function of this, why is it found? Iya tambayar ke uku, amma ba za ka yi awa 3 kuma kana amsa.
Za ka iya awa 3 wallahi kana amsa. Duk yaran da suka je wannan interview din ba wanda ya ci. Ka ce ka yi agri engineering, the basic tool da za ka dinga wasan kura da shi ita ce tractor. Five system ɗin nata gaba ɗaya ba wanda ba za ka sani. To kamar kai ne ka ce kai ƙwararren makaniki ne, sai a zo a ɗauko tayar mota a aje mai ta gaban ka ce maka mai sunan wannan, ka ce baka sani ba, kuma ƙwararren makaniki ne kai. Ina take? Baka sani ba, ƙwararren makaniki ne kai. Me aikinta? Duk baka sani ba. Yiwa zai baka aiki yanzu? Ba dole a kora ka ba. So wannan shine sakarcin da muke tafiya a kansa jama'a. Ƙarfe ne aka ja ka ɗauko shi, kana tsaya gaban tarakta shine kwanakta sunansa, shi aka ɗauko masa aka ajiye, kuma tsabar mugunta ta Indiya wannan ba su ɗauki ƙarfe nan ba. Duk wanda ya shiga in ya gani je ka gaya ma abokanka abin da aka tambaye ka, su shirya su baka musu, saboda tsabar mugunta ba su canza ƙarfe ba. Ƙarafuna ne ga suna a gabansu da yawa, amma suka ce ku bar wannan don mu gani kowa ya sani, wallahi ba wanda ya sani. Shi ɗan Najeriya akwai cin takarda, ya je ya ta karatu, ya ta karatu, ya ta hadda, saboda ya zama first class. A banza ka haddace mala, ba application. Ai ni wallahi na san abu ko suna ganin da ma za a samu kuɗi da ita tukunna. Ni ba wai zuwa ne in tara takardun banza ba, kuɗi nake nema da ita. Ni boko kawai samu kuɗi ne, ba wai wani kawai in na wuce kana Dakta Dakta na banza ba ka da ko sisi, an yi strike rigar ka duk ta koɗe na ne. Aba Allah sauƙi. Ina muke ne wai me ya kawo surutun nan?
تريد الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
Balillahu maulakum huwa khairun nasirina. Allah ce ku in kuka yi masu da'a za su raba ku da addinin ku wallahi. Amma ku sani balillahu maulakum, Allah shine majibincin lamarin ku, wa huwa khairun nasirina. Allah kuma shine mafi alkhairin mai taimako. Duk wanda Allah ta'ala taimake shi ya rabauta, wanda kuma Allah ya ƙyale shi ya asara. Allah ta'ala sai ce sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa ma'wahumun nar wa bi'sa maswa zalimin. Waɗannan kafirai da kuka zo kai yaƙi da su har suke ganin sun samu galaba akan ku a ranar Uhud, Allah ta'ala ce ku ƙyale su. Sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ba, za mu jefa tsoro a zakatan wanda suka kafirce mu Allah subhanahu wataala. Me yasa yanzu suna ganin sun samu galaba kan ko za su iya dawo su ƙara muku wani walakancin? A'a, tunda ku yanzu kun dawo kun bi Allah, to su Allah zai jefa mu tsoro. Saboda me zai jefa mu tsoro? Bima ashraku billahi, saboda shirkar da suka yi ma Allah subhanahu wataala. Ai damar da suka samu nasara ma akan ku, ku ne kuka dan saka hanya, kuka saba umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka dinga burin mutuwa, kuka dinga Allah kawo yaki, Allah kawo yaki, ba ku tsaya ku dinga neman taimakon Allah 100% ba, shi yasa Allah ya jarabce ku. To yanzu da kun dawo daidai, kun dawo kan imanin ku, to yanzu kuma su Allah ta'ala jefa mu tsoron ku saboda shirka da suke yi. Malamin nazil bihi sultana, shirka da suke ma Allah, Allah bai ce mai shirka ba, suka mai shirka. Sannan kuma dalili na biyu da zai jefa mu tsoron shine wa ma'awahumun nar, makomar waɗannan mutane take gidan wuta. Tunda ɗan wuta ne babu inda Allah ta'ala zai ba su galaba da nasara akan ku. Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abubuwa guda biyar. Daga cikin su akwai jefa tsoro a cikin zuciyar abokan adawa kafin yaƙi da wata ɗaya. Allah zai sanya mu tsoro da firgici na haɗuwa da al'ummar musulmai. Shi yasa Allah ta'ala ce wa bi'sa maswa zalimin, tir da makomar mutane wanda suka kasance azzalimai. Ka karanta wa laqad sadakum Allah wa laqad sadakum Allah.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو فضل على المؤمنين.
Allah ta'ala ce wa laqad sadaqakumullahu wa'dahu iz tahsunahum bi'izni. Lalle haƙiƙa Allah ta'ala ya cika muku alƙawarinsa. Iz tahsunahum bi'izni, yayin da kuka dinga karkashe waɗannan kafirai da izinin Allah subhanahu wata'ala, hatta idza fashiltum, daga baya da kuka zo ka samu matsala, wa tanaza'tum, kuka dinga jayayya a tsakaninku fil amri, akan al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka saba ma umarnin annabi da umarnin Allah subhanahu wataala bayan ya nuna muku abin da shi kuka dinga burin Allah ya ba ku din, shine yaƙin. Allah ta'ala ce minkum man yuridu dunya, a cikin ku akwai wanda yake son duniya, wa minkum man yuridu al-akhirah, a cikin kuma akwai wanda yake son lahira. Summa sarafakum anhum liyabtaliyakum, Allah ta'ala sai karkata da wannan kafiran akan ku dan ya jarabce ku. Wa laqad afa ankum, hakika Allah ta'ala ya yi muku afwa, wallahu dhu fadlin 'ala al-mu'minin, Allah ya kasance ma'abuci falala ne ga mu'minai. Abin nufi da wannan ayar ita ce Allah ya ce wa laqad, wallahi hakika sadaqakum Allahu wa'adahu iz tuhsunahum bi izni, tahsunahum bi izni. Allah ya cika muku alƙawarin sa. Kuna ta burin Allah ya kawo kafirai, Allah ya kawo kafirai. To Allah ya cika alƙawarin, yanzu kun yi karo da kafiran. A farkon lamari ba ku saba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ku hau kan dutse ku zauna, mutum 50 da ya daura kan dutse maharba ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jubair ya ce ku zauna nan, duk abin da ko gani kar ku sauko, in kun ga mun yi nasara kar ku sauko, kun ga muna ɗibar ganima kar ku sauko, in kun ga ana samun nasara kan mu kar ku sauko, ku tabbata a inda kuke. To a farkon lamari ba sauko ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai sun fara karkashe kafirai, an fara samun galaba akan kafirai. To wannan alƙawarin Allah ya fara tabbata a wannan lokacin, kun fara karkashe su, shine walaqad sadaqakumullahu wa'dahu id tahsunahum bi'izni. Lalle hakika alƙawarin Allah ya tabbata a gare ku yayin da kuka fara karkashe su da izinin Allah ta'ala. Hatta idza fashiltum, sai da ku zo ku samu matsala ta tarwatsewa da kuka yanzu akan wannan dutsen, wa tanaza'tum fil amri, kuka dinga jayayya tsakaninku, wasu na cewa ai shi ke tunda an samu nasarar mu sauka, ga dukiya ga ganima ga mata an samu. Wasu na cewa a'a, manzo Allah ba ya ce kar mu sauka, annabi ya hana mu sauka. Wannan saɓani ya shiga tsakanin fil amri wa asaytum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka dinga saba ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an nuna muku abin da kuke son ku gani na yaƙi da kuke cewa Allah kawo yaƙi, Allah ka to gashi Allah kawo yaƙi, Allah ya kawo yaƙi, to kuma gashi yanzu kun saba. Da haka sai Allah ta'ala ce a nan take sai aka gaya musu laifinsu, minkum man yuridu duniya, akwai wani duniya ta kawo shi yanzu yana ganin an fara samun ganima, sai sauko da kan umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka saukowa kibar ganima ta sa duk abin da ya same su a lokacin ya same su. Minkum man yuridu al-akhirah, akwai da ko bai sauko ba, lahira yake nema, shi shahadar yake nema, umarnin Allah subhanahu wataala yake bi da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka ba sauko da kan wannan dutsen ba su. Kaga kenan an samu rabuwa gida biyu, wasu na neman duniyar, wasu kuma suna neman me lahira. Summa sarafakum anhum liyabtaliyakum, Allah ta'ala karkato da su da gare dan ya jarabce ku a gane su waye masu son duniyar, su waye kuma masu son lahira a cikin ku, su waye masu son shahada, su waye kuma suke yin abin da gangan. Jarabawar Allah in ta zo ba makawa gare ta.
نعم.
Bayan Allah ta'ala ya jarabce su ya ce wala qad afa ankum, wallahi haqiqa Allah ya gafarta muku,
الله أكبر.
Allah ya muku afwa. Wallahu zu fadlin ala almu'minin, Allah ma'abuci falla ne ga mu'minai.
على المؤمنين.
Allah ya zargi sahabbai cewa sun yi laifi, Sun saba. To hikimar Allah dan ya ba mu sabon Zakariya, sabon annabin Zakariya, bai bari wani harafi ya ƙara shigowa wajen maface sai da ya gafarta musu. Dan duk wanda zai je zage su ya aibata su, to ya ƙarasa aya.
لقد عفا عنه.
Ƙarasa aya ba wai magana sai ka je can yawo a cikin Alƙur'ani ka samu wata aya ba ne. Nan take Allah ce wala qad afa anku, wallahi haƙiƙa Allah ya yafe muku, ya muku afwa. Daka duk munafikin da zai zagi sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda sun gudu a wajen yaƙi, to ya sani kuma Allah ya ce ya gafarta musu. Ina maganar zagi, ina maganar dan shi'a yanzu, ina maganar a Qur'ani ma Allah ya ce ai sun gudu. Ga a Qur'ani kuma Allah ya ce ya yafe musu. Sai me? Bakin arne mai bakar aqida, mai bakar manufa ga sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin dan shi'a. Kana jin daɗi gashi Allah ta'ala ce sun gudu, to kuma muna jin daɗin mu ga maka yana cewa sun gudu kuma ce ya yafe musu. Wa aka malaifin?
Shi.
Waye ce ya yafe? To ya zaka yi?
Babu.
Qul mutu bi kaizikum, sai dai arne dan shi'a ya mutu, sai dai ka mutu da bakin ciki. Shi yasa wani daga Iraq irin dafaffun arna ɗan shi'an nan ya zo Makka. Yana zuwa Makka sai ya zo bayan ya gama duk abin da zai yi, sai tarar da wasu mutane da tije suna canza wuri. Sai su waye wancan? Sai jawo zuga, sai aka ce wancan ƙwarin shawa ne. Sai yana zuwa sai ce waye dattijan ku? Aka ce Abdullahi bin Umar. Sai kina son maka tambaya guda uku, ka ji tsoron Allah kuma ka amsa mu. Daga cikin tambayar ta farko shine, shin ka san cewa Sayyidina Usman a ranar yaƙi Uhud ya gudu ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai ce ƙwarai kwa. Shin ka san ka? Ya gama tambayoyinsa sai ce to alhamdulillah shikenan, sai juya zai tafi. Sai Abdullah bin Umar ya ce ƙarya kake, dawo wallahi. Allah ba kai saba dawo. Yace tambayar ka dangane ga cewa Sayyidina Usman ya gudu a ranar yaƙin Uhud, tabbas ya gudu, amma kuma Allah ta'ala ce ya gafarta musu. To ya zaka yi? Sai dai ka koma gida da shi an cinka, amma ba za ka kaɗa mana shi a nan, amma ba za ka yi. Hatta da tsakanin sahabbai, tsakanin Abdurrahman bin Auf da Usman bin Affan, wata rana magana ta shiga tsakaninsu, an yi cacin baki. Sai na Abdurrahman bin Auf ya faɗawa Sayyidina Usman, ya ce ni ɗan Badar ne, kai baka je yaƙin Badar ba. Sannan ni na halarci sulhun Hudaybiya, bai'atul Ridwan kai a ƙarƙashin bishiya. Laqad sadaqa Allahu rasulahu wa laqad sadaqakum Allah, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unak tahta ash-shajar fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata 'alayhim wa asabahum fatahan qariba.
تحت الشجر فأنزل السكينة فتحا قريبا.
Kai kuma baka ne, ni ban gudu ba a ranar Uhud ba, kai kuma ka gudu. Sai Sayyidina Usman ya ce mashi gaskiya ne, duk abin da ka faɗi haka ne. Yace amma kuma kana ina za a tafi Badar din, manzo Allah sallallahu alaihi ce mun zauna ka jinya matarka, ni yar annabi ce a hannuna sallallahu alaihi wasallam, kai kuma kai menene a hannunka? Ni yar annabi ce a hannuna. Kuma da aka je ka dawo yaƙin Badar din, kai da ka je aka yi wahala da kai, ni sai da annabi ɗauki nawa ka so ya bani, saboda ya san ba wai kin zuwa ne ba, yar sai ce tsayin jinya, jinin annabi ce a hannuna. Kai ka taba wurin yar annabi ne?
Gwada tashi falala.
To 1-0 kenan ko?
Mm.
Yace da aka je bai'atul Ridwan da kake magana, kowa ya ki yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tura shi garin Makka dan ya je ga makafare ba yaki aka zo ba, umara aka zo.
Mm.
Ni kadai na iya shahada manzo Allah tura garin Makka. Ina zuwa kuma suka ce in yi tawafi, nace ba zan yi ba wallahi sai dai annabi ya tawafi, amma ni ba zan yi ba. Suka ce kai namu ne, dan uwanmu ne, na gida ne. Yace wallahi ba zan yi ba sai annabi ya yi. Kafin in dawo labari ya kai ma annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai an kashe Usman. Manzo Allah ya tashi yayi khutuba, mutane suka taru, ya ce wallahi sun tsokano abin da kuma ba za mu ƙyale su ba. Labari ya zo muna an kashe Usman, Kowa ya mu baya, za mu shiga Makka mu yaƙe su ko ba makami. Kowa ya kawo hannunsa. Kowa ya zo mu manzala sallallahu alaihi wasallam cappa, mutum 400,000. Hadisin Jabir bin Abdullah, kowa ya ce baya anaka ya Rasulullah, baya anaka ya Rasulullah, baya anaka ya Rasulullah. Kowa ya zo gaisa da manzo Allah ya mika hannunsa. Kowa sai da ya zo gaisa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za a shiga Makka a yaƙe su ko ba makami. Danye haka za a dinga cin kafirai ɗanyi wallahi. Shi sahabi bayan annabi mai magana ba wasa ba ciki, baya saurara wa kowa inda umarnin annabi. Yana gama sai manzo Allah sai daga hannunsa wannan sai buga akan wannan, ya ce wannan hannun Usman ne, shi ma yayi mubaya a shiga a yaƙi mutanen Makka ko ba makami. Yace kai fa hannunka ne kaje ka sa a hannun annabi. Shi ko annabi ne ɗauko hannun sai buga ɗayan hannun sai ce wannan ni ne a madadina. Ka kai wannan darajar tawa? Kana ga magana ka kai ni ba hannun annabi ne ba a matsayin hannun na fa. Haka annabi yake. Kai fa kawai haka annabi ya maka yi mika hannu kai haka aka ce an yi da kai. To ni ko annabi ne buga gaba ɗaya, kai za ka yi hannun annabi da annabi ne. Ya ce kuma ya za ka yi da ni? Ya ce a Uhudu idan mun gudu, kai baka gudu ba, ba laifi muka yi ba. Sai karanto masa sun masarafa kuma anhum liyabtaliyakum wa laqad afa ankum wallahu zu fadli ala mu'minin.
والله ذو فضل على المؤمنين.
Ya zaka ya fi da Allah ya muna. Sai wasu Abdurrahman bin Auf ya ce ya zan yi da kai? Ya ce to ka kama kanka, mu na musamman ne. To duk bakin cikin ɗan Shi'a Allah ya fi masahabbansa. Duk inda Allah ya zargi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsallake ayar ba sai bai gafarta musu. Kaje Qur'ani ka yawo, in ka samu inda aka zarge su ba ce an yafe musu ba, ka kawo mun shi. So kada wannan Shi'a ƙara maka wata barazana ya ce maka yi sahabbai sun yi laifi, Allah ya tona musu asiri a Qur'ani. Sai ka ce Qur'ani kuma Allah ya ruba musu asiri. Da a Kiristaniti ne a Bible shine sai a yi magana ana neman cikonta a rasa, amma Qur'ani bai da wannan abu. Babu inda Allah ya zargi sahabbai kuma ƙyale su ya nuna cewa ya gafarta musu. Duk abin da kuma Allah ya gaya masa sahabbai ya gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa'an anta 'anhu talaha kalla innaha tazkira. Duk inda Allah ta'ala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, sai da ya ba mu annabi uzuri. Yace afallahu anka lima azinta lahu.
لما أذنت لهم.
Haka in zargi ne an zargi annabi sallallahu alaihi wasallam kuma an ba shi uzuri. Haka duk sahabbai an zarge su kuma an ba su uzuri a Qur'ani. Haka musulmi mai kyakkyawar aqida bai da fargaba wacce cewa za a ce wai ga roto nan asiri an ce masahabbai sun ce sun yi kaza. To sun yi kuma an ce an yafi musu. Laifin Allah aka yi wa yafiyar kuma ta ce kuma aljanna ce ba gudunmuwarka a cikinta. Ya za ka yi? Dan shi ya zai ka mutu da bakin ciki, kullum mutu bi gaizikum. Sai dai ku mutu da bakin rawanin kwallaki. Ka sa rawani in ya kai ran about ɗin garinku saboda tsabar zaman ka ayatul layi, to dai Allah ya yafi masa habban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kuma da zaka da su. Amin. Watan shi sahabi daban ne. Sai Allah ya ce musu istus'iduna wa la talhuna ala ahadin war rasul.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون.
To, matsaya kan wannan ayar ko? Ok. To muna tunatar da yan uwa waqful walidain da ake yi na naira 1000-1000, Allah saka mutane alkhairi wanda suke bayarwa.
Target ɗinmu kamar da muka faɗi, so muke mu samu mutum 1,000 a Najeriya, wanda duk wata za su gaba da wannan naira 1,000 sun isa. Duk budget ɗinmu ba zai wuce wannan miliyan 12 ba a shekara. Abinda duk za a yi ba za mu wuce nan ba insha Allah ta'ala, sai muka samu ƙari mu faɗa aikin. Kar ku manta mun ɗauko mutane mun kawo su nan su zauna don su ci gaba da karatu, waɗanda suka musulunta, iyayen suka musulunta. Ciyar da mutum ba ƙaramin aiki ba ne, ciyar da mutane ba ƙaramin aiki ba ne. Da haka muna son mutane su ba mu goyon baya akan wannan aikin da muke yi, saboda mu ci gaba da ɗaukar wannan ɗawainiyar ta al'ummar da muke. Target ɗin mu su yi shekara 5 a tare da mu zuwa 6, kowa ya samu karatunsa na addini da sana'a, ya yi karatun zamani, sannan za su iya komawa can garuruwansu su ci gaba da karantar da ‘yan uwansu. Wannan ayyukan alkhairi suna da wahala yau da kullum, kuma sai Allah, mutum ɗaya kuma baya iya komai. Inda mutum ɗaya muka dogara, ran da babu shi ya za mu. To aikin musulunci ya kamata ce akwai tsari a kansa, wanda ko ba kowa ba zai tsaya ba, zai tafi. Bayan su muna sake kuma shelantawa, muna neman mutum 20 kaɗai, wanda duk wanda ya san zai iya a kaf Najeriya, da ka bugo wayar aka ce ma an cika mutum 20 nan, to shi kenan tsaya. Su kuma wannan mutum 20 ɗin so muke yi kowa ya nemi mutum biyar biyar a ƙarƙashinsa, wanda a duk wata zai karɓo naira dubu dubu a hannun waɗannan mutanen, kaga zai kawo nawa kenan? 6,000. To duk wata za a ji naira 110,000 ke. Wannan mutum 20 zalla kawai. Mun gaya muku yanzu mun daina zuwa gidan kowa muna mai ƙaramin murya muna neman taimakon wani Alaji yana gaggaya muna kuje ku da kuje, duk mu za mu sake wannan abu. Muna da izzar mu ta musulunci, ba maula muka je ba, wacce muka yi mu je a ba mu kaya mu sa ba ko a ba mu abinci, a addini za a taimaka. Duk wanda zai iya shi ma yana da abokansa na arziki ko a ofis ko a kasuwa da zaka ce mutum biyar duk wata kowa ya kawo naira dubu dubu, ka tura da wannan kuɗin kai ma mutum 20 kaɗai sun isa su ma. Wannan miliyan 1.1 in ta isa kuma a ɗauki duk karatun da za a ɗauka shi. Ba wani ɓoye-ɓoye, ba wani neman a ce sai an tara wani kuɗi da yawa. Mutum 20 su ma aka samu su ne plan B. Plan B na wannan program ɗin kenan. Da ka bugo Malam Isiya waya ya ce to mutum 20 nan fa sun cika, ka yi haƙuri. A ɗin Najeriya mutum 20 kaɗai muke so. Su ma su ɗauki wannan ragamar. Zai ka iya kawo mutum biyar biyar, kaga wani 20 ɗin suna kawo mutum 100 a ƙarƙashin su kenan ko? To duk wanda za su iya wannan, in wancan na naira dubu dubu za ka ci gabar sawa, ci gabar sawa. In za ka iya neman mutum biyar zalla, ko a gidanku da kai da matarka da 'ya'yanka da yannanka da ƙannanka, ko a wajen aikinku, to kai ma za ka iya buga Malam Isiya akan wannan lamba ta 091 6222 guda uku sai 70 sai kuma 26. Lambar account ɗin kuma 00 guda biyu 10966800 guda biyu, Jaiz Bank, Imam Ahmad bin Hanbal General Enterprises. Ita sadaka da maulan ma sai mun zamanantar da ita, ba irin sadakan nan bace da kullum sai yan agaji sun tashi da hula a cikin masallaci ana samun 375. Wannan akwati da na gani an sami irin balagaggen kwaɗan nan ɗan 750, aka buɗe ga naira 70 aka sa cikin akwatin. Kaga akwatin kwaɗan ma ba da kuɗinsa, kuma kullum tsammani ake ana ba da kuɗi. To amma muna tafiya da tsari jama'a, ba za mu dinga wuce buƙatunmu ba, kuma ba za mu dinga wuce budget ɗinmu ba. Ko gwamnatin jiha ta tafiya ne tarayya akan budget ɗinta. Don mun san muna da tsayayyun mutane wanda duk abin da aka su kuma su dinga gaya mu, za su dinga disbursing information ga wanda ka karɓo kuɗinsa, cewa ga fa abin da ake da kuɗinka. To kowa zai samu nutsuwa cikin zuciyarsa. Abin da muka rasa yanzu a ƙasar nan shine fiqa, trust, yadda ce muka rasa. To in dai za mu dinga yin abu makan tsari, kowaye ya mutu aikin nan ba zai tsaya, aikin addini ba zai tsaya, kowaye ya mutu da izinin Allah ta'ala. To mu tafi akan wannan tsari, duk wanda suka yi za su ci gaba da taimakawa din, mu tabbatar da sunayensu. To ba kullum sai mu zo muna ta gaya mutane a kawo, in dai mutane sun hau kan layi to alhamdulillah ba mu da wani khaufi, za mu yi duk abin da muke so na da'awa, ba mu da wani khaufi a kansa. Allah ta'ala ya taimake mu akan wannan. Na'am. Allah ta'ala ta iz tus'iduna wa la taluna ala ahadin wa rasul yad'ukum fi ukhrakum. Yayin da kuke gudu kuna hawa kan duwatsu, Ku sahabbai da kafirai suka biyo ku. Khalid bin Walid a wannan ɓangaren, Ikrima bin Abi menene sunan bin Abi Jahl ɓangaren hagu, suka danno musulmi ta ko'ina. Bayan da su sun kasa shigowa cikin fagen famar domin waɗannan da suke kan dutsen. To yanzu da aka sauko aka kakkashe mutane, aka yo gaba da baya, sai musulmi suka fara gudu suna hawan dutse. Wala talwuna ala ahadin, ba kwa juya ku kalli kowa saboda bala'i da yanzu kuka tara, kowa ya tsere. War rasul da ukum fi ukhra, ka annabi can yana kiran ku yana ku dawo, halummu ilayya, ku dawo zuwa gare ni, halummu ilayya, ku dawo zuwa gare ni. Kaga komanda, duk wanda yake jagorantar mutane ba a buƙatar da matsoraci. Idan kana jagorantar mutane ka daki, ka zama jarumi. Idan za ka yi kira a ga kai ne a farko, in za ka yi kai da gaske, ba wani laɓo-laɓo. Haka annabi ya tsaya ya dage da ya kira su, sannan suka yi ciwowa. Amma da annabi sallallahu alaihi shi ba ji tsoro ba, da kowa ma tsorace ki, amma sai annabi ke kiransu war rasule da uku, Allah ya kawo shi da ma'arifa ɗinsa. Ga annabi ce yana kiran ku, shi bai tsorata ba. Ya da'ukum fi ukhrakum, ya kiran ku a ƙarshen duk kun gudu, yana ku dawo, ku dawo, halummu ilayya, ya sahabbai na ku dawo. Allah ya ƙara musu yadda. Fa asabakum ghamman bi ghammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Allah ta'ala ce fa asabakum ghamman, bakin ciki ya same ku akan abin da kuka aikata, bi ghammin, tare wancan damuwar da kuke ɗauke da ita, likay la tahzanu ala ma fatakum. Allah ce ya muku wannan duk an gama shi saboda kar ku dinga samun waccan damuwar akan abin da ya wuce, wala ma asabakum, ko kuma abin da ya same ku na rauni. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah mai baku labari dangane da abin da kuke aikatawa. Jaraba ta samu sahabbai, kuma Allah da ya ce ya yafe musu, kuma kisar ba ta kare ba. Sai mu dora kanta gobe insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi ne Allah ba mu ladarsa, abin da muka kuskure kuma ko tuntuɓe harshe Allah ta'ala ya gafarta mana, ya muna afuwa. A kamar da muke gani ma tare da jagorancin shugabanci na agaji na wannan jiha albarka da na wannan division da suka kawo mana ziyara don su ga aikin da ake yi kuma da abubuwan da suke kula da su na ababen hawa da 'yan agaji suke kula da shi, lura da dukiyar mutane, a ga abubuwan da ake tafiyar da su daidai, a ƙara yabawa, wanda kuma ke yin kuskure a sake zabararwa a gyara. Kullum muna jin daɗi da haɗin kai da mutane suke ba mai agaji saboda kula da dukiyar mutane suke kai kana sauraron karatu, su kuma suna can suna kula da dukiyarka. Wannan abin jinjinawa ne ga mutane inda suke ba da haɗin kai. Allah ta'ala saka mu kowa da alkhairi. Sannan wannan tana cewa suna na Hadiza, ina zaune ne a nan hayin Malam Sani a Gusau. Ina neman taimako bisa wata ƙaddara ta sami ɗana tsakaninsa da mai gidansa da wasu suka yaudare sa kuɗi naira 250,000. Yanzu haka yana hannun 'yan sanda. Saboda haka ina neman taimako ga wanda Allah ya hore ya taimaka min, nagode. To Allah Ubangiji ya bashi mafita, Allah kuma ya fitar da shi daga dukkanin sharrin da aka yi masa. Amma babu lamba waya, babu lamba account. Yan uwa dai sun ji, ko da addu'a suka taimaka mata, Allah ta'ala mata hanyar da za ta samu ta fitar da ɗanta cikin wannan jidalin. Amma a zauna a yi bincike akan abin da ya faru tsakanin su, in shi yake laifi a ja masa kunne kada ya ƙara yi, in kuma ganganci ne Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare shi daga wannan sharrin. Hajiya Shafa take kawo abinci, muna mata godiya, Allah saka alkhairi, Allah kuma ya karfafe mu akan wani aiki da muke yi na addini. Allah ta'ala ya gafarta mu da mu da iyayenmu da malamanmu. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Najeriya tana cikin wani yanayi yanzu wanda ake ta kulle-kulle da bice da kulli a ƙarƙashin ƙasa, wanda suke da kunnuwan ji da inda za su samu labarai sun san akwai matsaloli yanzu a ƙasar nan. Mashafanta na ta bin wannan ƙasa da ganin ba sa so a kai ƙarshen wannan mulki da sabuwar gwamnati ta shigo lafiya. A yi ta addu'a na tawassuli lokacin da ake buɗe baki da tsayuwar dare, a yi addu'a Allah ta'ala kawo zaman lafiya a ƙasar. Allah kuma ya yi mana dukkanin damuwarmu. Allah ya ‘yanta mu daga wata zuwa aljanna. Allah biya mana da buƙatunmu da muke da suna alkhairi. Duk masu buƙata wanda suka biya mana da ba su faɗa ba, Allah ta'ala biya mu kowa da buƙatarsa. Wanda suke da matsaloli na rayuwa da bashi a kasuwa da sauran mu'amala ta yau da kullum, Allah shiga lamarin kowa da kowa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.